Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna magana ne akan ta'arifin da 'yan Shi'a suka yi na hadisi ingantacce. Menene hadisi ingantacce a wurin 'yan Shi'a? Mun kawo maganan Alhurrul Amili, sannan kuma mun fara kawo maganan wato Ashahidu Athani a cikin littafin shi Ri'aya fi ilmu diraya, wato a shafi na 77, inda yake cewa a hadisi sahihi akwai wato fi sahihi wa huwa mattasala sanaduhu ila al-ma'sum, shine wanda sanadin shi ya jingina zuwa ga ma'sumi, bi naqli al-adl, ta hanyar nakaltowan wanda yake adili, al-imami, dan Shi'a masu limamai 12, al-ithnai ashariya. Ga shi da ƙara wannan lafazin al-ithnai ashariya. Za mu zo idan lokaci ya bar mu, za mu yi magana akan wai shin ma akwai a hadisi ingantacce da ke magana wai limaman nan guda 12 ne. In Allah ya kai mu wani lokaci za mu yi magana akan wannan batu. Yanzu dai abin da muke magana a kai shine ta'arifin da wannan dan Shi'a ya yi cewa shine hadisin da ya dangana zuwa ga al-ma'sum bi naqli al-adl al-imami, wanda imami adili ya rawaito an mithlihi, daga wani irin shi, imamiyun kenan, dan Shi'a irin shi adili, fi jami'i tabaqat, a dukkanin ɗabaƙoƙi na hadisi. An ce ɗabaka shine akwai ɗabaƙan tabi'ai ko kibaru tabi'in, akwai sigaru tabi'in, wani sa'i atba'u tabi'in da su ma akwai sigar wani sa'i, haka nan dai ɗabaka ɗabaka. Su 'yan Shi'a, kamar yadda muka faɗa, har zuwa wato sahabi duka wai suna dubawa yana cikin nasu ko baya cikin nasu. Bare ma hadisan ma so da yawa ma baya kaiwa kan sahabi, suna tsayawa ne akan limaman su guda 12. Wani sa'a sukan kara da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Kamar yadda na ambata ɗazu nake cewa hadisin da in za ka ƙirga hadisan ko riwayoyin da suka jingina wa Ahlul Baiti, kwata-kwata ko 20% Annabi bai samu ba, ba jingina mishi wannan ba. To shine wannan yake cewa bi naqlil adl al imami, wanda dan Shi'a imami ya nakalto daga wani dan Shi'a irin shi, an mithlihi fi jami'i tabaqat haythu yakunu muta'addida, ta inda zai kasance wato ya fito ta hanyoyi da yawa. Wa in i'tarahu shuzuz, ko da kuwa akwai wato cin karo tare da shi. Shuzuz shine a samu wani riwayan ya ci karo da wani riwayan. To saboda haka wannan ta'arifi na 'yan Shi'a da suka yi ga hadisi sahihi, idan muka koma littattafansu, shin za mu samu akwai hadisi guda ɗaya da ya inganta, abin da ya tabbata zuwa ga ma'asumi? To su a gurinsu in sun ce ma'asumi, kamar yadda ɗazu na fara bayani, shine Husaini, Hassan, Aliyu, Annabi da kuma sauran jikokin Aliyu ɗin nan na zuwa kan Hassanul Askari da Muhammad ɗan Hassanul Askari, Mahadi, wanda suke ce yana kogo, yana ɓoye, yana riƙe da Ƙur'ani, sai lokacin da barna ya yawaita zai bayyana ya kawo Ƙur'ani, wanda shine Ƙur'ani na gaskiya in ji 'yan Shi'a, wanda yake hannun musulmai a yau ba shine na gaskiya ba, kamar yadda suke faɗa a littattafansu. To wannan magana ne masu girma sosai. To shin bisa ta'arifin nan nasu na cewa hadisi sahihi, mu koma ta'arifin farko wanda Hurul Amili yayi, yake cewa mene? Wanda adili imami ya rawaito a jami'in tabaqat ad-dabit. Shin akwai hadisi ɗaya, ƙwaya ɗaya a addinin shi a wanda ya cika wannan sharuɗa ɗin? Akwai ƙwaya ɗaya? Wannan in dai za mu bi sharuɗa nasu na inda suka ambata a wannan ta'arifan, to gaskiyan magana ba za mu iya samun hadisi ƙwaya ɗaya ingantacce ba a duk littattafan Shi'a, in dai za mu bi wannan ƙa'idoji da suka ba. Ka ce ka samu hadisi wanda adili ya rawaito shi kuma ɗan Shi'a a masu limamai 12 kuma mai dabɗi, Sa'annan kuma a jami'u tabaqat babu wannan. Kuma ka kalubalanci kowane ɗan Shi'a ya kawo maka wannan. Bisa wannan tarifin su ne fa, ba ma tarifin abun ahli sunna ba. Idan ka zo gun ahli sunna, hadisi sahihi shine wanda muttasala sanaduhu bi naqli adlin dabitin ha tamu dabti muttasil sanad min ghairi shuzuzin wala illa. Muttasala sanaduhu bi naqli adl dabit min ghairi shuzuzin wala illa. Sharuɗa guda biyar. Kuma su ahli sunna ko mu ahli sunna ba ma sa sahabi, da an zo kan sahabi shikenan magana ya ƙare, saboda shi adili ne. Kaga abun ahli sunna suna ɗora duk hadisansu akan wannan ƙa'ida, su ga hadisi ya zama na sahihi sai a ce tamu dabt, mai cikakken dabt. Idan kuma hasan ne, ma khaffa dabtuhu, akwai kiyayewan amma kuma bai kai na sahihi ba. Shi kuma hadisi hasan shi ma wanda wato shine wanda khaffa dabtuhu. Yawwa, to in dai hadisi ya inganta zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bi waɗannan sharuɗa na inganci, ko hadisin ko da hasan ne, inda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya waje ba a yi aiki da shi. Kuma ahli sunna suna ɗora hadisai ne akan wannan mizani, wannan ma'auni ɗin. Kun ji a wurin ahli sunna wannan kenan. Amma a wurin 'yan Shi'a, hadisansu in za su ɗora waɗannan hadisan akan wannan ta'arifan da suke yi, ba hadisi ɗaya da zai sha, ko ɗaya ba zai sha ba. Kuma kamar yadda nake maimaitawa, nake sake maimaitawa, hadisan da suka jingina wa alul baiti ba su jingina wa Annabi shi ba. Ina jin wani ɗan Shi'a yana koka cewa ai littattafan ahlus sunna sun ɓoye hadisan alul baiti, ba su kawo hadisan Fatima tana da riwaya ne a cikin littattafan ahlus sunna, babu wa. Sai gashi ahlus sunnan da yake zagi su suka rawaito hadisai masu dama akan Fatima na falalanta. Bar ma akwai riwaya ma, riwayoyi ma wanda ita Fatima ta rawaito har a Sahihul Bukhari da Sahih Muslim. To amma gashi a Sahihul Kafi, Usulul Kafi nake son ci, idan ka zo za ka samu mujalladin da suka yi magana akan ɓangaren aƙida gaba ɗaya ma babu riwaya ma akan wanda aka karɓo daga Fatima, babu. To ba wannan maganan muke yi ba. Maganan da nake yi, muna magana akan idan an ɗora hadisai akan wannan ma'auni da 'yan Shi'a suka ba da na ta'arifi na hadisi ingantacce, za ka samu ba hadisi ɗaya a addinin Shi'a da zai zama hadisi ingantacce, babu shi. Kuma ka kalubalanci kowane ɗan Shi'a bisa wannan ta'arifin nasu, saboda su ba sa iya kawo hadisi su jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam face ka samu ko katsewa, tunda galibin hadisan suna tsayawa ne akan limamansu. Hakanan kuma wani sa'i kuma suka rawaito daga majahil, mutanen da ba a san su ba. Haddathana jama'atu min ashabina qala ashabuna akhbarani man athiqu bihi, wa irin waɗannan abubuwan majahil. Mu ɗauki Jafaru Sadiq da su galibin riwayoyi sun dangana mishi. Bana na yi magana a kan shi, amma wannan maganin da zan sake ya ɗan sha bamban da wancan. Jafaru Sadiq yaushe ma aka haife shi tukunna? Annabi dai mun san ya rasu ne a shekara na 11 bayan hijira. To ta yaya za a ce ya rawaito al'amura da suka faru kafin haihuwan shi da shekaru kamar 69, kafin a haife shi da shekaru 69 ya rawaito? Kun ga wannan abun hankali zai karɓa? Mutumin da ba a haife shi ba da shekara 69 a ce shi ne yake hakaito waɗannan abubuwan da suka faru. Ta ina ya ji, ta ina ya samu wannan? To irin wannan matsalolin ne ya rikita kwakwalen Shi'a, sai suka kawo wani hadisi domin su fidda kansu daga wannan matsala ɗin. Domin wannan matsala ne, mutumin da bai karɓo riwaya daga Annabi ba, amma sai ya rawaito abin da ya faru tun kafin ba a haife shi ba ma, Lokacin kwata-kwata ba a haife shi ba da shekaru 60 da wani abu, kuma ya rawaito cewa abu kaza ya faru a lokaci kaza. Ta ina ya samu wannan? To shine sai suka kawo wani hadisi don su kuɓuta daga wannan zargi da ake musu, da ana cewa maganganun ku duka ba gaskiya a ciki. Na hadisin da suka kawo don ya warware wannan matsalan, wurin da Kulaini ya kawo a cikin littafin shi mujalladi na farko, shafi na 53, a babu riwayatul kutub wal hadith, babu na riwayan littattafai da kuma hadisi, wa fadlul kitabati wat tamassuk bil kutub, da falala rubuta hadisi da kuma riko da littafi. Ali bin Muhammad an Sahal bin Ziyad an Ahmad bin Muhammad an Umar bin Abdul Aziz an Hisham bin Salim wa Hammad bin Uthman wa ghairihi qalu sami'na Aba Abdullah alayhi salam yaqul. Ba riwayan da sanadin shi yake cewa mun ji Abu Abdullah yana cewa hadithi hadithu abi wa hadithu abi hadithu jaddi wa hadithu jaddi hadithu al-Husayn wa hadithu al-Husayn hadithu al-Hasan wa hadithu al-Hasan hadithu amir al-mu'minin alayhi salam wa hadithu amir al-mu'minin hadithu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa hadithu Rasulillah qaulullah azza wa jal. Abin da suke cewa wai Abu Abdullahi ne yake cewa idan ya kawo magana, ya kawo hadisi, to hadisin shi yana daidai da hadisin baban shi, hadisin baban shi kuma yana daidai da hadisin kakan shi, hadisin kakan shi kuma yana daidai da hadisin Husaini da Hassan, da hadisin jaddi hadithul Hussein, hadisin kakan shi yana daidai da hadisin Hussein, shi kuma hadisin Hussein yana daidai da hadisin Hassan, shi kuma hadisin Hassan yana daidai da hadisin Ali, shi kuma hadisin Ali yana daidai da hadisin Annabi, hadisin Annabi kuma daga Allah ne. Saboda haka sun yi rabin cin ɗin sanadin, wato sun haɗa wancan. Idan aka samu wannan ɗaya daga cikin limaman sunan ya faɗi magana, to maganan daidai yake da na Annabi, wanda zai dangana da daidai yake da maganan Allah kenan. To kun ga sun kawo wannan hadisi domin me? Su kuɓuta da zargin da ake musu. To amma wannan hadisin nasu hadisi ne da munqati'us sanad bainan nabi was sadiq. To shi Jafaru Sadiq din bai ga Annabi ba, akwai inqida'i na sanadi tsakani, ta yaya zai zama na ya inganta? Hadisin bai inganta ba wannan riwayan da suka kawo. Bal Majlisi yake cewa da'ifi ne a cikin littafin shi Mir'atul Uqul, yace wannan hadisin ma na ƙarya ne kwata kwata ma. Kaji su ɗan Shi'an su da kansu suke marin kansu da kansu, sun kirkiri hadisi na ƙarya domin su cire wato shamaki da rata da Ahlus Sunna suka basu da kuma ƙarerai da yawa addinin su, saboda bayan da za ka yi wayoyi na littattafan Shi'a su zama na sun jingina zuwa ga Annabi sai irin da waɗannan ƙarerayin. Ya ce in na faɗi magana to kamar Annabi ne ya faɗa. To saboda haka idan ya faɗi magana ba buƙatan sai an samu sanadi zuwa ga Annabi. Saboda haka suka ƙirƙiri wannan hadisin. To kuma gashi malaman su sai suka ce gaskiyar magana wannan hadisin ƙarya ne. Malaman su fa shi'an suke faɗi wannan magana, suka ce hadisin ma na ƙarya ne. A cikin Mir'atul Uqul fi sharhi akhbarir Rasul a mujalladi na 1 shafi na 182, abinda Majalis ya faɗa kenan, ya ce al-hadithu rabi ashar, hadisi na 14, sai ce da'ifun alal mashhur. A zancen da ya fi shahara wannan hadisi da'ifi ne. Ƙari akan haka ma a sanadin hadisin shi kanshi akwai wanda ake cewa Sahal bin Ziyad. Malaman jarhi a malamansu kamar yadda Mu'jam Rijalul Hadith na Muhammad al-Jawahiri ya nuna, yake ce a shafi na 273 a tarjama mai namba na 563 yake cewa Sahal bin Ziyad Abu Sa'id al-Adami Ar-Razi rawa fi Kamil Ziyarat wa Tafsir al-Qummi da'ifun jazman. Yace wannan mutumin ma da'ifi ne jazman, yanke, aw lam yathbut wathaqatuhu, tabbatar da sikancinsa, amincin shi babu shi, ba tabbatar bai zama wanda za a karɓi maganarsa ba. Saboda haka Ya faɗi adadin riwayoyin da ya yi. Hakanan al'abafuri ko Ghada'iri a cikin rijal nashi a shafi na 66, a tarjama mai lamba na 65, sai yake ce Sahal bin Ziyad Abu Sa'id al-Adami ar-Razi kana da'ifan jiddan. Yace wannan mutumin mai rauni kwata-kwata. Hadisin ina magana akan hadisin da 'yan Shi'a suka kawo don su fitar da kansu daga matsatsin da suka fada na kawo maganganu su jingina wa limamansu bai isa ga annabi ba, wanda suke cewa in sun faɗi magana daidai yake da na annabi. To hadisin malaman Shi'a suka ce bai inganta ba kwata-kwata. A cikin hadisin, sanadin hadisin, ga wannan Sahal ɗin wanda shi kan shi, wato Sahal bin Ziyad, da yawa daga cikin malamansu duk sun ce da'ifun jiddan. A cikin Fihrist na Tusi, malamin Shi'a ne shi ma wannan, a shafi na 142, a tarjama mai lamba 339, yake cewa Sahal bin Ziyad al-Adami ar-Razi yukna Aba Sa'id da'if. Yace da'ifi ne. A Rijalun Najashi a shafi na 185, shi ma yake cewa a tarjama na mai lamba 49, yake cewa Sahal bin Ziyad Abu Sa'id al-Adami ar-Razi kana da'ifan fil hadith, mai rauni ne a maganar hadisi, ba a karɓar hadisin shi mana. Ghairu mu'tamad alai, ba a kwata-kwata dogaro a kan shi, ya kawo hadisi ba a karɓa. Saboda haka mun fahimci wannan hadisi nasu bai inganta daga annabi ba sallallahu alaihi wasallam, bayan katsewan sanadi tsakanin Jafaru Sadiq zuwa ga annabi. Gashi a cikin kuma akwai wanda yake su kansu sun da'afa shi a cikin marawaita hadisin. To saboda haka idan za mu bi dukkan littattafan Shi'a, in dai da ƙoƙarin wai mu bi wannan ƙa'ida da suka bada na hadisi ingantacce ɗin nan, to lalle ba hadisi ƙwaya ɗaya da zai sha addinin Shi'a a ce a kowane sanadi adili ya rawaito shi. Saboda ba ku manta ba, mun yi bayani akan adili. Adili 'yan Shi'a sun rawaito a wurin fasikai, zindiƙai, har kafirai. To ta yaya za su ƙetare wannan ƙa'ida na adili ɗin? Ku gaya mun, ta yaya za su ƙetare wannan ƙa'ida na adalci? Mutane zindiƙai, babu, wallahi babu. To saboda haka bayan Allah, hadisi sahihi, ka fitar da hadisi sahihi a cikin littattafan Shi'a bisa ƙa'idojin da suka ba da na ta'arifi na hadisi sahihi zai yi wahala. In kuma da ɗan Shi'an da yake ga zai iya, to ya kawo mana a cikin littattafansu ingantattun nan da suka yadda da su, wanda suke cewa wato as-sihah ath-thamaniya, ingantattu guda takwas, wanda mun kawo ɗaya bayan ɗaya, mun yi bayanin su a baya, duka waɗancan littattafai ɗin guda takwas. Saboda haka har yanzu za mu ci gaba da kawo bayanai kan littattafan Shi'a ɗin nan, domin akwai buƙatar a daɗa fitowa mutane fili da wannan littattafan su san kiman shi. Saboda haka littafin da sanadin shi bai tabbata zuwa ga annabi ba, ta ya zai zama addini? Domin isnadi ɗin shine addini. Al-isnadu min ad-din, walau al isnad laqala man sha'a ma sha'a. Kowa sai zai faɗi abin da ya ga dama. Saboda haka in ba don isnadi ba, amma da isnadi za a iya gane wannan maganan daidai ne, wannan maganan ba daidai ba. Allah ya saka malaman hadisi da suka tsaya suka ba da lokacinsu, suka ba da rayuwansu wurin tace maganganu da suka tabbata a gun annabi sallallahu alaihi wasallam, domin an ware littattafai akwai hadisai. Yanzu kuma ga aikin da Albani, Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama, har hadisai littattafan da muka ce akwai da ifai a ciki, akwai hasan, akwai sahih a ciki, sai ya ware. Misali, ɗauki kutubul arba'a, Tirmizi, Nasa'i, Abu Dauda, Ibnu Majah, duka ya musu. Akwai sahihu Ibnu Majah, akwai da'if nashi, akwai sahihu Tirmizi, akwai da'if nashi, akwai. To in shi ma su irin wannan mana mu gani, su ware da'ifai a cikin littattafansu daga sahihai mu gani in za su iya. Saboda in za su bi wannan ka'idoji da ta'arifi na hadisi ingantacce, wallahi ba hadisi ɗaya da zai sha addinin Shi'a. Kuma muna kalubalantar duk wani ɗan Shi'a ya kawo mana hadisi ingantacce guda ɗaya a cikin littafin Shi'a, kuma har duniya ta naɗe ba za su kawo ba. To saboda haka Duka duka anan muka zo ƙarshen wannan shiri. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka kuskure, Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai wani lokaci idan Allah ya kai mu, a kasance tare da mu don ci gaba da wannan karatu.